Ai dama cewa ne zan miki ba ta kawai sai dai ki gani. Tsilau a cikin gida.
Ikon Allah. Gaskiya ban yi tsammanin zuwan ka yanzu ba. Na yi tunanin ai sai an jima.
Wallahi kin san jirgin safe ne, babu matsala. Sannan kuma gaskiya na so in sanar da ke.
Ayya.
To kin san an katse mana network a Sokoto.
Gaskiya ne.
Shi ne kawai na ce ba na kawai sai dai ki gani.
To ya hanya?
To yanzu kina ta murna zuwa na, ba abin da za a kawo miki.
Ai na riga na tanadar maka abin da kake so. Coke ne dai ko? To yana nan.
To ai a kawo min. Kai sweetie. Ki ce me kawo wannan ya kawo mana kayan.
Ya kawo.
Alhaji Habu, ai na dira a Kano. Ya aiki, ya gida? To gashi ina Kano. To daga sauka ta fa kai na fara kirawowa saboda kai nake so mu zo mu tattauna akan wannan magana kafin na koma ko? To na gode, sai ka zo. Dan da wuri zan koma. Sweetie na.
A'a, a'a. Ya haka kuma? Yau kuma da kanka zaka sha?
Allah.
A'a, bai kamata ba.
Ki ce ai yanzu ina nan a ɗan autan nan.
Gashi.
Na gode. Ya Kano?
Wallahi lafiya ƙalau muke.
Wannan da na ga kiran ki ai bana jin magana ki ne sosai.
Network ne ina gani.
To ke san network ɗin namu yanzu ana ba mu irin problem.
Eh, gaskiya ne wannan. Amma muna yi missing naka sosai.
Allah, to ai gashi yanzu na dawo kuma saboda ke na dawo.
Ai na ji daɗi sosai.
To abin da nake so da ke. Kin ga yanzu na gaji na sha hanya.
Eh, gaskiya ne.
Ki je ki ɗora min ruwa sai in yi wanka, akwai magana da zan yi.
To shikenan, ba damuwa. Bari in tafi.
Hello? Chairman. Yawa, to ga na ƙofar gidan naka. Ok, to shikenan, ina jira.
To gidan me bakonka?
Ranka ya daɗe. Ina gajiya.
Mu shiga ciki mana.
Ai, to shikenan, ranka ya daɗe. Kai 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 kai. Alhajin Allah.
Bismillah.
Wai yaushe gamo? Kai kai kai. To ya na ga gidan haka, ina uwar gidan ta shiga ne?
Suna sama haka. Yau kai ne dai.
Haba alhajin Allah. Kai shi kenan haka ake yi. Kawai sai ka tafi Abuja ka je kai zaman ka.
Ai ka san Abuja ce busy yayi yawa. Akwai ta da ɓoye mutane, musamman mu da muke irin wannan harkokin.
To, ai ni ne mamaki. Ni fa da ka gaya min kawai ji ne abin bakatatan kamar a mafarki.
Bara in kira ma ita ku gaisa ko?
Ok, to shi A gaskiya na kwana biyu.
Dan ka daɗe baka ganta ba. Sweetie.
Haba Alhaji. Har yanzu kai baka girma ba, bai wani sweetie. An girma kuma tunda an yi a yarinta yanzu sai a haƙura a bawa yara.
A'a, ban nan mori ƙuruciya ta. A'a. Kai banda abinka in samu kamar wannan ai dole ni ma in yi biyayyan nan in rinka bara ma ka ji. Honey.
Wallahi kafi abin dariya. Shi kenan.
Fito ki ga idan ki ya gane miki.
Hajjaji Makatu.
Bismillah.
Wata sabon gani.
Hajjaji Makatu.
Bismillah Allah.
Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Mutumin ne kawai yanzu ba bakatatan kawai ya kira na wai ya dira a gari, na ce dan Allah da gaske ko wasa?
Alhaji Bello kenan. Ka gan shi nan ba a ganin shi a cikin gidan nan sai kana nan.
A to ka ji ma ita ta gane ka. Kuma ke san cewa shi ya siyi gidan nan mai kallon gidan Mahadi.
Ah, nashi ne ka ce?
Ina Abuja yake gaya min yayi ciniki.
Na ce to sai na dawo ga ni gaki sai ya baki la'ada a gabana don kai ya koro.
A gaskiya ya kamata.
Wani irin la'ada in dai ba rigima za ka haɗa ba, kai da ka tafi Abuja gidan kuɗin ma ka je kai zaman ne.
Kin ji fa?
To.
To ba komai ba, akwai maganganun da za mu yi, kakka ce na tsare ka da magana baka sha komai ba. Dan samu masa wani abu isha tukuna.
To shi kenan, ba matsala. Da ma haka ka faɗa da na ji daɗi. Alhajin Allah.
Sannan kuma ina da ƙorafi a kai. Amma ni bari kakka ce na tare ka da magana baka sha komai ba.
To shi kenan. A'a. Kai shi kenan kawai ka koma can kai zaman ka. Kai ni ina ganin ƙoƙarin hajiya.
Ai sha'anin Abuja akwai rikici ne. Ah, to ga abinci.
A'a, gaskiya ba zan ci abinci ba. A dai zuba mun ruwa in sha saboda kar ta mun gori ta ce na zo gidanta ban ci komai ba.
Yanzu ka zo gidan nawa ma ta yin abinci ka ce ba za ka ci.
To ai shi kenan.
Ai kai kai kai.
To gashi.
Yawwa. Alhamdulillah.
To magana ta ta biyu da kai. Dan shi ne dalilin da ya sa na ce ina sauka a Kano kai zan nema. Na ji an ce ka siyi kamfanoni da dama.
Wallahi tallahi.
Sannan kuma ana korafin cewa kullewa kake. Kamfani ana yin aiki, ana cinikayya, in ka siya sai ka rufe. Me dalilin da zai sa ba za ka rinka bunƙasawa ba kuma a rinka taimaka 'yan unguwa? Ba wai a ce sai iya 'yan siyasa kaɗai za su mori wannan abu ba. Kai ma in kai wani ya ci da iyalinsa ta dalilinka, za ka ga ba ƙaramin lada za ka samu.
Alhaji fa ka san cewa kaf garin nan ba ni da aminin da ya wuce kai. Kuma duk wata shawara ta da nake yi kusan ina gudanarwa da kai, ba na saka ka ba. Wato abin da ya sa ka gane fushi da lamarin kamfani. Ni gaskiyan magana yanzu ina siyan kamfani ne na ajiye shi saboda access.
Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Kamata ya yi a ce ni da zan siyar da guri sai mun yi yarjejeniya da mutum cewa in ka siya za ka ci gaba da bunƙasa abin kamar yadda yake ko fiye da yadda yake. Baka san cewa duk wanda ka ci da shi ta ƙarƙashinka ya ci da iyalinsa ba lada za a samu?
Gaskiya Alhaji, ba na siyan kamfani domin na ɗora shi akan gwadabe wai a ringa ya ringa kawo kuɗi. Saboda kai ka fi kowa sanin abin da ya faru da ni a kamfanina na farko. Haka na Abujan nan ka fi kowa sani.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To abin da za a yi, dole siyar min za ka yi. Ni zan yi kasadan nan kuma ina kan yi ma dama kuma ka san dai yadda garin nan yake. Zan siye su in ya so in buɗe in ɗibi 'yan unguwa kuma in ɗibi mutane su ci abinci a ƙarƙashin wannan kamfani. Don ka ga na nan sharaɗa. Ko ba haka ba?
Wallahi ka fiye abin tsokana.
Magana ce to ai na san za ta kula da shi sosai. Ko ba haka ba?
Ah, kyakkyawar kula ba.
Gaskiya ni dai yanzu ba zan buɗe kamfani ba, amma na baka umarni ka je kai ka buɗe. Ka zauna ka yi abin da za ka yi ka zuba yara.
To maganar ciniki kuma ba a nan za mu yi ba sai dai mu haɗu. Amaryata, gaskiya yau na ci abinci mai daɗi sannan kuma na bambanta abincin otal ɗin da muke zuwa mu kashe kuɗin mu a banza da kuma abincin da kika girka. Sannan kuma wai da me da me kike saka a girkin nan ne? Dan na ji ya fi irin wanda muke siya a Abuja da kuma ragowar otal-otal ɗin da muke siya.
A'a, ko dai abincin ne bai maka daɗi ba, kake faɗin irin wa'innan kalaman.
Amarya, wannan abincin da kika girka ko shugaban ƙasa ya ci sai ya baki award akan abincin nan. Saboda wannan abincin tabbas ya yi daɗi sosai.
To shikenan, dama akwai maganar da nake son yi da kai.
To, a shirye nake kuma kunnuwana suna sauraron abin da za ki faɗi.
Gaskiya Yanayin zaman da nake a gidan nan yana ɗan damuna, kasancewar kaɗaici yana damuna, kalli gidan ya min girma da yawa. Gashi ni ni kaɗai ba ni da kowa kasan a kusa wanda zai zo ya ɗebe mini kewa.
To dama akan wannan ne kike ɗaga hankalin kike cewa akwai wata magana? Wallahi na zaci cewa ma za ki gidan nan yayi kaɗan, ya matse ki, a bubbuɗa ki a ƙara miki wani gurare.
A'a, haba dai. Duk girman wannan gidan yanzu a ce yayi kaɗan, ina kuma mutum zai.
To, yanzu abin da kike da buƙata, kina buƙata a kawo miki 'yar aiki ne wadda za ta ke kula da ke gurin abinci, ta girka miki, sai dai ki zauna ki ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta rinƙa baki a baki ana biya.
‘Yar aiki kuma, haba haba haba. To ai su ma wata wayanda suke ɗaukan ‘yar aikin wai har su ba ta dama ta zo ta dinga girka wa mijinsu abinci, ba su san irin ladin da yake cikin ka girka abinci ka ba wa mijinka da hannunka ya ci ba ne, shi yasa suke.
Shi sa nake gode wa Ubangiji da ya bani mata a matsayin da ya bani ke a matsayin iyalina. Sannan kuma nake gode wa Ubangiji yadda na san cewa za ki kula da tarbiyyar 'ya'yana da kuma kanki. To, gaskiya ne, kuma haka abin yake. To na ga posting ɗin Abdullahi yana cewa ya yi hutun makaranta. To zan ce ya ɗauko kayansa gaba ɗaya ya tattaro ya dawo gidan nan ya rinƙa kula da ke da kuma ɗebe miki kewa.
Kai, gaskiya na ji daɗin haka. Ba kaɗan ba, kaga zai dinga ɗebe min kewa sosai.
To gaskiya ne, babu damuwa. Yanzu abu na gaba, mu je falo sai in gaya miki wani abu.
A, yawwa. Ɗazu masu aikin masallacin nan sun zo suna neman ka, za su maka godiya. To kasancewar na ga kana bacci shi yasa ban tashe ka ba. Sun ce suna godiya sosai, ai maka godiya.
To ki kwantar da hankalinki. Ai na zaci cewa liman ba zai sanar da kowa ba, dan daga ni sai shi muka yi magana abin nan kuma na ba da kuɗi aka yi masallacin nan. Kuma wannan haƙƙin Allah ne na fita. Dan bai kamata ma a ce sai sun zo sun yi wata godiya ba akan abin da na sauke nauyi a gare ni. Ko?
To ai godiyar tana da daɗi.
To irin wannan na yi a Abuja ma da sunan ki. To shi kenan, mu je falo ko? Yauwa, ka duba, ai na tuttura ma selection ɗin kayan da ka tura, sannan kuma ina son ka mun reply ɗin kayan da muke da su yanzu a ƙasa gaba ɗaya domin mu yi update ko? To ba damuwa, ba damuwa. Ba damuwa. A'a. Sweetie, sweetie.
Wai har yanzu baka gama ba ne? Ka kalli agogo, baka ga lokaci ya ja ba ne?
Ki kwantar da hankalinki. Yanzu ba ke muke ba, ku muke nema kuɗin ba.
To ni gaskiya bacci nake ji.
Hmm?
Ka ce na jira ka za ka zo, shi har yanzu baka zo ba, kuma ka gaya min cewa akwai maganar da za mu yi da kai.
Ki haƙuri, ga nan zuwa yanzu.
Kawai ka tashi.
To ga nan zan zo. Ah, ka ga irin ta ku? Wallahi tallahi. So, kai, kai. Bismillah. Gaskiya yau na yi bacci mai daɗi. Kasancewar akwai wani tukwici da nake son na baki. Amma sai mun karya mun ci abinci, idan zan tafi za mu yi magana.
Allah ya kai mu ne dai in ga wannan wace irin bazatacciya na.
Ina son ga yadda za ki ji daɗi da kuma nuna murnar ki akan bajintar kyautar da nake son miki. To yanzu sai mu je mu yi sallah, sannan kuma ke san jirgin safiya zan hau, sun ce ƙarfe 6 zai tashi, amma duk shirye-shiryen su na san na ƙarfe 7 ne. Ko ba haka ba?
Wallahi, kenan. Dan dai babu yadda zan yi, amma wallahi ba son ka nake ba.
To ki yi haƙuri mana, kin san cewa idan na tafi ɗin nan ba zan wani daɗe ba. Sannan kuma ga Abdullahi zai zo, na san zai ɗebe miki kewa. Ko ba haka ba?
Shikenan. Shikenan.
To yanzu da zai sai mu alwala mu sallah.
Mace bata isa na ce ina son ta ta juya min baya ba.
Kuma ka bari ake faɗi a hotel ɗin ka har da kisan kai.
Me kake so ka gaya min ne?
Lafazi Entertainment will brought you the blockbuster movie on web series ‘Yar Uwata.
Me yasa kake so ka dinga zubda mutuncinka ne a idona?
Ke me yasa ba za ki gane irin soyayyar da nake miki ba ne?
Amma kuma ka san me yake tsakanina da Yusuf ko?
Ina son ki gane soyayyar da nake miki ta fita Yusuf.
To haka ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wai ke yar gidan waye da har zan zo ina miki magana kina daga mun kai? Gode wa Allah na ce ina son ki, taimakon ki zan yi ba.
Kai dan gidan uban waye ne da zaka je? Ka takura mun a wannan makarantar, na ce ba na son ka, ba na son ka, ana yi dole.
Me za ka riƙa a cikin yarinya?
Washi.
Me yake faruwa ne?
Ke yar matsiyata, ki gaya min nawa kike so na biya ki siyar min da soyayyarsa.
‘Yar Uwata. Love, say the expert, is source of ontological security. It brings value to relationship and the sense of life itself. And in times of crisis, the feelings are risks in insecurity. The height and the door of love is wide and open. Nevertheless, love for the happiness are not always good bed made. It often leads to disappointment. ‘Yar Uwata.
Dole in faɗa miki gaskiya.
Tunani nake yanzu in ka koma makaranta za ka yi wasu sababbin 'yan mata, za ka manta da ni, shine damuwan da yake damuna.
Kar ki yadda kina yarinya ƙarama ki riƙa barin damuwa a zuciyarki.
Haba yar uwata.
‘Yar Uwata. Story and screenplay Malan Onshaz, Executive Producer S. Lafazi, Continuity Adam Jita Hotoro, and directed by Nurasada Nasimat. ‘Yar Uwata. Subscribe on our YouTube channel. This movie will come to you on every Friday. ‘Yar Uwata. Watch the saga. There is more consequences.
Ba na jin ki sosai ne, shi yasa kika ga na kira ki.
An daɗe da gaya min cewa baka so na tsakani da Allah, ni ce kawai ban yadda ba.
Ni da gaskiya nake auren ki zan.
Wace sana'a ce kake yi?
Ina siyan kaya in kai Dubai.
Sai babban dila ne.
Kin samu mijin aure kuma mai nagarta.
Gida biyu a hannunka, duka kuɗin hayar ya kusa ƙarewa.
Gaskiya na gama ta aure.
Ina sai da dambu a titi ka ce wai za ka aure ni.
Ai sai abin da ya tura buzu na.
Allah isa da gaske kake.
Ke da ba kalar rana ba.
‘Yar Talaka.
Kuɗi na wayo.
Wa kika sanar kafin ki fara sai da abinci a layin nan?
‘Yar Talaka.
‘Yan mata, lafiya kike kyakkyawa haka? Ki bi kwalta kina tafiya kina ihu kina kuka?
Wallahi wani ne ya ci dambu kuma ya ce in bashi canji, na bashi ya haɗa dai ya tafi.
Ana karɓar duka a garin nan. Kuma yanzu gashi Allah ya miki diri yadda kika san gwaf, kuma yake bi kwalta kina kuka. Da Allah dawo nan. Yanzu mu je can gidana, ba kowa a ciki, ɗora mana abinci mu ci mu koshi, sai in sallame ki in baki ko 5,000 ne.
Ba zan je.
Mu je ko ofis dina ne, sai in baki ko 3,000 ne.
Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Haka zalika masu iya magana na cewa babu maraya sai rago. Haka zalika hawaye baya zuba a idanuwa sai da dalili. A wani lokacin lissafi irin na ƙwaƙwalwa ko na zuciya shi kaɗai yake ambalar da amai, kuma ka amayar da shi a lokacin da baka yi tunani ba.
Me yake faruwa?
Ina za a siya.
Baka san ci ba, baka san sha ba, komai ni nake zuwa sai na siyar da kaya. Kayan da tun daɗi ne siya mata za ka zo ka siyar. Ka kiyaye haɗuwan mu da kai ta.
Dokto ya ce ruwa za a ƙara mata.
Ba magana asibiti ba. Asibitin nan mun an gano fa wayo suke yi ko su karɓa kuɗin mutane. A samu ganyen redore sai a dafa a sirace, ki mata wanka ki bata ta sha. Garau za ta yi. Ni a gaban kakata dame take mu.
Na mutu.
Ta mutu kuma in ba mijin yayan nan dawo ido na idansa in ba yana hallaka shi ba Allah ya tsira.
Kai muka ce ka bamu kwangila abun mu gama da shi, kuma ka ki ka tsaya kana.
Ba wani kure-mure.
Sun kai gwaro sun kai mari domin ganin cewar sun biya bukatarsu a kanta, sai dai a kash a inda ta yi tunanin cewar wannan ba ita ce hanya mafita ba. 'Yar talaka.
Ke waye wannan?
Wannan shine mijin da zan aura.
Shi wannan kike bi?
Haka na kanshi nake so. I love you.
Na daɗe ina so in faɗa miki cewa ina son ki.
Lissafin nasu bai kai ga lissafi ba, domin tunanin cewar talaucin da ya musu da baibai ko ya musu ɗaurin goro, a tunaninsu lissafin ya kai ta ba da kanta, sai dai wani lissafi da ta buga na musamman gidan caca.
150,000 ke ma mai iya ba wani ne, ni ma ina da tawa buƙatar. Kuma tawa ko kusa kina ji? Amana, amana ne, amana.
Gaskiya wannan bai dace ba, ban taɓa yi ba kuma ba zan in ba ka taimaka mana don Allah ba, kawai ka bar shi.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba.
Wannan tsinanne yarinyar da ta zo neman taimako ita ta yi mun.
Yanzu ina idan take?
Wallahi ofisa, ita nake zargi.
'Yar talaka.
Wanda kalle-kallen 'yan mata.
Idan ina tafiya a hanya wannan mata suna tafiya ganin su nake kamar duk maza ne.
Mashirin wannan shirin 25 Hausa TV.
A yanzu ko mai gidan ya fita ba ku haɗu da shi ba?
A ba mu haɗu ba wallahi.
Labari da kuma tsarawa da bada umarni Hafiz Official, Darakta mai lokaci. 'Yar talaka.
Ya kuma ka dawo?
Ina tafiya ne kawai muna abun nan sai na shafa na ji ban ji wayata ba.
Ko ina aminiya ta ɗin nan da nake ta gaya maka? Yau ita ta zo gidan nan da kanta.
Sai muna da babbar Ya kamata.
Bari in kira ta ku gaisa.
Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna 25 Hausa TV. Wannan shiri zai fara zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Malabu, ban kuɗi na. Kai! Ka fita wurin! Ka fita wurin!
'Yar talaka.